Rayuwar Salma, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Mary ce ta zo wucewa ta ganta, da sauri ta ƙarasa gurinta. "Ƙofa Salma, lafiya na ganki zaune a nan, ko har doctor ya sallame ki ne?" Ta tambaye ta cike da kulawa. Tsaki Salma ta yi sannan ta ce, "Wannan ɗan akuyar likitan ba shi da mutunci. Kar ki ga irin korar da ya min ta wulaƙanci.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Rayuwar Salma ya ƙunsa.
Kawai don na shiga ofis ɗin shi ba tare da ya bani izini ba, har da ce man useless fa.
Rayuwar Salma, babi na farko.
Ke ma Salma, me ya kai ki? Tun kamin ki je fa sai da na faɗa miki, likitan nan baya son raini.
Bismillahirrahmanirrahim. Salma ‘ya ce ga Malam Hadi mai walda da faci.
Kuma shi a gurin shi abin da kika yi raini ne, shi ya sa ya miki hakan.
Suna zaune a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kira Hayar Rigasa.
Mary ta faɗi fuskar ta ɗauke da damuwa.
Malam Hadi mutum ne mai ƙawa da tsoron Allah.
Wani tsakin Salma ta sake sannan ta ce, "Can ta matse mishi.
Duk da talaucin shi, kullum cikin yi wa Allah godiya yake.
Ni zai nuna wa son girma?
Don wata rana ko abin da za su ci gagararsu yake yi.
Uban waye bai so a girmama shi? Sallama fa na yi masa, bai ma amsa min ba."
Matar shi ɗaya da ‘ya'ya biyu. Rakiya shi ne sunan matar tashi, wacce ‘ya'yan ke kira da Umma.
Dariya Mary ta yi sannan ta ce, "Can ta matse mishi ko dai can ta matse miki?
Sai Sahabi, wanda shi ne babban ɗansa.
Wallahi ke ce za ki ɓata takardunki a banza.
Sannan Salma, wacce ta zama ‘yar auta, sabida daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwar ba.
Shi ko aikinsa yake, wahalarsa ta ƙare. Yau in kika bari ya tashi baki je kun gana ba, wallahi kin kaɗe.
Salma ‘yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar sakandare da ƙyar, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba, amma suna da zuciyar neman na kansu.
Shiru Salma ta yi tana nazarin maganar Mary. Ita ba wai karatun da za ta yi asara ba ne ya dame ta ba. A'a, babban tashin hankalinta a ce ya jawo a kore ta a bautar ƙasa, shi ne kawai tashin hankalinta.
Tun tasowar Salma, yarinya ce da ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta. Tana da rawar kai da tsiwa da rashin kunya.
Jiki a sanyaye ta juya ta koma ofis ɗin.
Ba ta da buri da ya wuce a ce ga ta a jami'a, tana karatu.
Ta dinga sallama bai amsa ba. Sai da ta kusa minti 20 a tsaye, sannan ya amsa ya ba ta izinin shiga.
Uwa uba kuma, a ce ta zama 'yar bautar ƙasa.
A ɗan tsorace ta shiga, ta samu gefe ɗaya ta rakuɓe.
Wannan shi ne fata da burin Salma. Da ƙyar ta samu ta yi registration ɗin JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci.
Bakinta na rawa ta ce, "Good morning, sir."
Ta samu admission a Zaria, wato ABU.
Ko kallonta bai yi ba yana ta rubuce-rubuce a wani fayil sannan ya ce, "Who are you?"
In kuka ga yadda kan Salma ke rawa, za ku ɗauka har ta shiga ma ta gama.
Ya tambaya sanda ya ɗago ido yana kallonta.
Duk wata ƙadara da iyayenta suka mallaka, ita suka siyar suka biya mata kuɗin registration.
"Wow," ita Salma ta faɗi. Dan likitan kyan shi ya kai kyau ta ko'ina.
Murna gurin Salma ba a magana.
Duk da tana jin tsanar shi a ranta, amma hakan bai hana ta ganin shi da kyau ba.
Tun shigar Salma jami'a idonta ta ƙara buɗewa. Ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce da ta kasance 'yar talakawa.
Don duk hassadarka ga wanda baka so, ka sha ƙarya ka ce
Sam kalarta ba kalar talauci ba ce, sabida haɗuwa da ta yi da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
wannan ɗin mummuna ne shi. Am Salma Hadi from ABU Zaria.
Salma duk wani abu da ake kira kyan sura da ba abin da Allah bai bata ba.
Ƙara ɗago ido yayi yana ƙare mata kallo. Sannan ya yamutsa fuska ya ce, "Da kyau, amma ke ba musulma ba ce ko?"
Tana da kyau na bugawa a jarida. Sai dai wani ikon Allah, duk da wannan kyau na Salma, sam ba ta da farin jinin samari.
Ya jeho mata tambayar ba tare da ya kuma kallonta ba. Ran Salma in yayi dubu ya ɓaci, gami da rainin wayon da likitan yake son yi mata.
Don ko saurayi ba ta da shi. Wanda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa samarin ba sa kula ta.
Amma dole ta yi wani abu a kai, don ba za ta bar shi ya ci bulus ba.
Hakan ne ya ƙara haddasa tsanar talauci a zuciyar Salma.
Murmushi ta yi tana ɗan sosa kanta alamar jin kunya.
Duk wani abu da zai daidaita ta da 'ya'yan masu kuɗi, shi take so kuma take yi.
Sannan ta ce, "Doctor kenan. Ashe da gaske ne da aka ce duk likitan da ba musulmi ba, in ya ga musulmi yana gane shi?
Matsalar ta ɗaya, ba ta da irin suturarsu.
Wallahi sai yanzu na yarda da haka.
Wannan shi ke kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki.
Da ban yarda ba, sai ga shi na ga misali a kanka.
Abu da ya kai abu, Salma har ta
Tun da ga shi kallo ɗaya ka min ka gano ni musulma ce."
Har ta fara yin sata.
Ta kai ƙarshen zancen fuskar ta ɗauke da wani kalar smile.
Kana yin sake da kayanka, tuni za ta gyara musu zama. In shadda ce, sai ta kai a rina mata ta ci gaba da sawa ba mai cewa tashi ce.
Ko kallo bata ishe shi ba, bare ta sa ran zai nuna mata ɓacin ranshi.
In kuma atamfa ko materials ne, sai ta kai a canza mata ɗinki.
Ci gaba yayi da rubutun shi sai da ya gama tsaf sannan ya miƙe zai fice.
Wadda duk ƙwaƙwar mutum ya sha ƙarya ya ce tashi ce.
Sai da ya kai bakin ƙofa sannan ya ce, "Ƙarfe 7 dot ake hallara a gurin aiki.
Satar takalmi da jaka kuwa ta jima da yin su digiri a wannan fannin, sai dai idan bata gani ba.
Ko ranar Sunday ne, sai dai ki haƙura da zuwa sabis a ranar.
Shigarta ce ta sa ɗalibai 'yan uwanta ke ɗauka 'yar masu kuɗi ce.
In kika kuskura kika ɓata lokaci ko da minti ɗaya ne, zan koya miki hankali da yadda ake magana da manya.
Mu je zuwa. Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya a cikin jami'a har zuwa lokacin da ta kammala aka tura su sabis.
Duk da cewa ranar Friday ba zuwa nake ba, sabida masallacin Juma'a da zan je.
Salma ta fi kowa ƙosawa a yi posting ɗinsu.
Ki yi hattara. Am Najibullahi Alkanawi ban ɗaukar raini.
Har addu'a take sunanta ya fito a ɓangaren A. Allah kuma ya taimake ta, sunan nata ya fito inda aka tura ta garin Kebbi cikin jihar Nasarawa domin gudanar da bautar ƙasarta a can.
Yana kaiwa nan ya fice ya bar ta a ofis ɗin sai juye-juye take. Tabbas ta lura sai ta nuna mishi kalarta ta ainihi ne zai kiyaye ta.
Salma sam bata so a tura ta Kebbi ba, Abuja ta so a kai ta, inda idonta zai ƙara buɗewa sosai.
Ta jima a ofis ɗin tana tunani, kamin daga bisani idonta ya sauka kan wasu kuɗi da ke zube a kan tebul ɗin shi, 'yan dubu-dubu, wanda da gani ta san mancewa ya yi da su a gurin.
Zaune suke ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fifi. Maƙwabciyar su Salma ce, yarinya mai natsuwa da kamun kai.
Cike da fara'a ta ƙarasa gurin kuɗin ta kwashe, ƙirga su ta yi ta ga 10,000 ne.
Sam halinsu ya sha bamban da Salma.
Da sauri ta tura su cikin bra ɗinta ta fice daga ofis ɗin.
Allah ne dai kawai ya haɗa jininsu suke ƙawance tun daga yarinta.
Tana jin yau take sallah a gurinta.
Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya.
Dama kuɗinta ya ƙare. To fa.
Sai da ɓangaren da kowa ke karanta daban ne.
Cike da farin ciki, Salma ta koma camp.
Ita Firdausi
Tun a hanya ta tsaya ta sayi duk abin da bata da shi sannan ta ƙarasa.
Business admin take karanta, yayin da Salma take karantar medical doctor.
Fifi ta yi mamakin ganin Salma da kuɗi, wanda ta san bata da su.
Hira suke game da tafiyarsu bautar ƙasa, inda dukansu gari ɗaya aka tura su.
Don haka tambayar ta ta yi, "Salma, ina kika samo kuɗi haka?"
Cikin hukuncin Allah, wato Kebbin.
Dariya ta yi sannan ta ce, "Tsinta na yi a gurin aikinmu."
Ni fa Fifi, gaskiya Kebbin nan ba ta yi min ba wallahi.
Wani irin tsintuwa ce wannan?
Ni ban ma taɓa jin sunan garin ba, in banda da aka tura mu can.
Ta kuɗi mai yawa haka? Kuma wa ya faɗa miki in ka tsinci kuɗi ya zama naka?
Salma ta faɗi cikin yanayin damuwa.
Ko cigiya na san baki yi ba.
Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, "In banda abinki Salma, meye abin damuwa a ciki?
Haba Salma, abin da kike yi fa bai dace ba. To, uwar iya yi.
Mu dai ba iyakar mu in mun dawo daga inda muke sabis ɗin ba, mu koma camp ba.
Ni dai na tsinta kuma na kashe. Kar ki dame ni kuma.
Ni dai ya min wallahi, don ina son dama in dinga zuwa garin da ban sani ba."
Ke komai mutum ya yi idon kina kai? Please, ki ɗan rage sa ido don Allah.
Fifi ta ƙarasa zancen cikin dariya. Tsaki Salma ta ƙara yi, sannan ta ce, "Ni wallahi Abuja na so a tura ni, idonka zai fi buɗewa."
Fifi bata sake magana ba, illa zuba mata ido da ta yi. Washegari da asusuba Salma ta shirya. Ƙarfe 6 ta nufi gurin aiki, a can 7 ta yi mata.
To, in banda abinki, ai tsakanin Kebbin da Abuja ba nisa.
A ɓangarensu ta riga kowa zuwa, don haka ofis ta shige ta yi zamanta.
500 ne kuɗin mota. Sannan garin Kebbin fa, an ce garin 'yan boko ne sosai, kuma babban gari ne.
Bata jima ba ta fara jiyo hayaniyar mutane a waje. Tana nan zaune Mary ta shigo.
Don yawancin ma'aikatan garin ma a Abuja suke aiki.
Ah, Salma kenan da sassafe haka? Kamar wacce ta kwana a nan?
Akwai manyan masu kuɗi a garin sosai, don har ɗan takarar gwamna gare su a garin.
Tsaki Salma ta yi sannan ta ce, "Wannan ɗan bala'in ne ya ce kar in bari 7 ta yi ban zo gurin aiki ba.
Sunan shi Wadada.
Shi ya sa kika gan ni a nan da wuri."
Kin ga ko in ce ƙaramin gari ne, ba za a samu hakan ba.
Ta ƙarasa maganar cikin yanayin damuwa.
Murmushi Salma ta yi ta ce, "Fifi, duk wannan bayanin a ina kika same shi?
Dariya Mary take yi har da tuntsurawa sannan ta ce, "Kin faɗa tarkon doctor.
Na ga ke ma kin ce baki san garin ba.
Ki ta addu'a Allah ya raba ku lafiya.
Ha ha ha, ke dai akwai so kuwa.
Don ba shi da daɗin sha'ani sam."
Kin manta Yaya Nasiru a can ya yi sabis ɗin shi?
Shiru Salma ta yi kawai tana nazari a zuciyarta.
Ai duk shi ne ya bani labari.
Dr. Najib sai ƙarfe 8 ya iso asibitin.
Kin san ko ba halin shi ba ne ƙarya, bare in ce ita ya min."
Kai tsaye ofis ɗin shi ya shige.
Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sabida ta gamsu da bayanan Fifi ɗin.
Yana zama ya kunna kwamfuta da ke haɗe da CCTV kyamara don ganin abin da ya wakana kamin ya zo.
Don ta san yayan Fifi Nasiru ba maƙaryaci ba ne ba.
Ba ƙaramin mamaki ya yi ba sanda ya hangi Salma tana kwashe kuɗin da ya bari a kan tebur jiya.
Da wannan hirar da suka yi da Fifi ne Salma ta samu ƙwarin gwiwar tunkarar garin na Keffi.
Wanda shi in banda yanzu da ya gani ya ma manta da kuɗin.
Shiri iyayenta suka yi mata sosai, gami da yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta.
Sosai ya yi mamaki a ranshi ya "She is so beautiful, but ba hali mai kyau.
Salma har da kuka na munafunci, kamar ta yarda da shawarar iyayen nata.
I will make sure that I play with her intelligent."
Haka suka kamo hanyar Kebbi ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin.
Ya yi wani kalar murmushi na gefen baki. Jin doctor ya zo ne ya sa Salma miƙewa ta nufi ofis ɗin nashi.
Sanda suka shigo garin Abuja, Salma ji ta yi kamar ta ce a sauke ta a garin, don haɗuwar garin.
Sallama ta yi, ba a jima ba ya amsa ya ba ta izinin shiga.
Haka tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba.
Tana shiga ta ga ya ƙure ta da ido. Har tsarguwa ta yi, ta kama 'yan soshe-soshe.
Da la'asar suka isa NYSC camp da ke garin Keffi.
Alamun rashin gaskiya. "Have a seat," ta ji ya ce.
Ranar Lahadi ne, don haka masauki aka ba su, kamin gobe Monday su gana da mahukuntansu.
Jiki a sanyaye ta zauna, ta gaishe shi ya amsa. Daga haka bai ce mata komai ba ya fara duba marasa lafiya, waɗanda suke mata ne.
Da ƙyar Salma ta yarda ta kwanta. Da dare ya yi, don ita burinta ta fita ta zagaye gari ta ga yadda yake.
Kasancewar shi doctor, wasu tambayoyin in yana yi wa patient ɗin har kunya suke ba Salma.
Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so ba. Haka ta kwanta tana mita don ba haka ta so ba.
Shi ko ko a jikin shi. Ita dai tana tana sauraron sa tana rubuta abin da take ganin ba za ta iya riƙewa ba a littafinta.
Washegari da safe, duk suka hallara a inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya yi aikinsa. Babban asibitin gwamnati na garin aka tura Salma mai suna FMC.
Bai dakatar da duba marasa lafiyan ba sai da azahar. Don haka miƙewa ya yi ya cire agogon shi ya shiga toilet ya yi alwala ya wuce masallaci.
Tun daga bakin gate ɗin asibitin, Salma ta fahimci asibitin babba ne, duba da yawan jama'ar da ta ga suna shiga da fice a ciki.
Yana sane ya yi kamar ya manta da agogon, wanda kuɗin shi ya fi dubu ɗari.
Haka ta je ta yi clearing komai, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin baya nan, yana ƙasar Jamus, inda ya je wani aiki da aka haɗa da manyan likitoci.
Yana fita Salma ta ƙarasa haɗa takardun gurin ta adana. Har ta miƙe za ta fita ita ma, sai idonta ya sauka kan agogon. Tsayawa ta yi tana kallon shi, tana tunanin ɗauka tana jin tsoro. Ƙarasawa ta yi gurin agogon. Sai dai abin da ta hanga a ƙasan tebur ɗin ya fi mata agogon amfani.
Yau da wuri Salma ta tashi ta yi wanka, ta tsuke a cikin yunifom ɗinta na NYSC. Kai su ta yi, aka rage mata tsawo da faɗin wandon.
Kuɗi ne bandir-bandir na 1000 guda huɗu.
Hakan ya sa in ta saka wandon baya sauka har ƙasa.
Jiki na ɓari ta sa hannu ta ɗauki 100 Har ta tafi, sai kuma ta sake dawowa ta ɗauki ɗaya.
Daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta ya bayyana sosai a cikin wandon.
Ya zama dubu ɗari biyu kenan.
Haka ita ma rigar ta kama ta sosai, bata ɗora ta saman ba.
Cikin aljihunta ta zuba kuɗin, ta fice daga ofis ɗin da sauri.
Hular kawai ta saka ta saki gashinta a baya.
Jakarta ta je ta zuba kuɗin a ciki, sannan ta yi sallah.
Sai wani uban gilas da ta rufe idonta da shi.
Ta koma ofis ɗin doctor tana ta addu'ar Allah ya sa bai duba kuɗin nashi ba.
Tana gama shiryawa ficewa ta yi. A waje suka haɗu da Fifi.
Shi ko doctor duk yana sane ya ajiye kuɗin don ya gani.
Cike da mamaki Fifi take kallon shigar Salma, wacce ita Fifi ɗin har da ƙaramin hijabi ta saka kamin ta saka hularta.
Iya ƙananan sata ta iya ko ko har da manya ma. Ilai kuwa, ko da ya dawo daga masallaci Kina da hankali kuwa?
Salma, Dubawa yayi ya ga babu.
Wannan wace irin ɗabi'a ce don Allah?
Don haka kunna kwamfuta ya yi don ya ga yadda abin ya faru.
Yanzu da kika yi wannan shigar, meye marabarki da arniya?
Sosai ya sha mamaki, daga ƙarshe abin ya bashi dariya.
Ke fa 'yar bautar ƙasa ce.
Ba abin da ya fi bashi dariya kamar yadda ta ɗauki na farko har ta tafi, ta ga bai ishe ta ba ta dawo ta ƙara na biyu.
Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu. Dariya Salma ta yi, sannan ta yi ƙas-ƙas da cingom ɗin da ke bakinta.
Kashe kwamfutar ya yi ya shiga tunanin ta ina zai ɓullo wa wannan mai hannun ɓeran da aka haɗa shi aiki da ita.
Sannan ta ce, "Ban ga laifinki ba, don kin faɗi hakan.
Sallamar Salma ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin.
Don ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya sa.
Izinin shigowa ya bata.
Ni ko ko kare bai taɓa tsayar da ni ya ce yana so na ba.
Tana shiga ya miƙe a fusace ya ce, "Uban waye ya ɗau?"
Don haka dole in yi shigar da zan bayyana kyawuna na surata, ko Allah zai sa wani ya ganni ya ce yana so.
Bata jira ya gama ba jikinta na rawa bakinta na karkarwa ta ce, "Wallahi Doctor ban ɗaukar maka kuɗi ba."
Ni kin ga tafiyata, na kusa yin latti." Tana kaiwa nan ta sa kai ta yi ficewarta tana juya mazaunai gami da karkaɗa na shanunta.
Dariya ce ta so kama shi, ganin yanayin da Salma ta shiga. Dakewa yayi ya sake daka mata tsawa ya ce, "Kin ji na ce miki an ɗauke min kuɗi ne?
Fifi binta ta yi da ido, gami da jin ƙyamar hali da ɗabi'un Salma. Addu'ar shiriya ta yi mata, sannan ita ma ta nufi gurin nata aikin.
Baki jira na gama magana ba kin katse ni? To cewa zan yi, wa ya ɗauki takardun da nake aiki a kansu?
Salma ko tafe take a ƙafa tana baza takunta, wanda duk inda ta wuce sai ta bar maza da baki buɗe.
Wata uwar ajiyar zuciya Salma ta saki, har da dafa ƙirji, ta jingina da bango da lumshe ido na 'yan mintuna.
Amma ba wanda Allah ya ba ikon yi mata magana.
Dariya ce sosai cike da cikin Doctor, amma sai ya danne.
Tana isowa bakin titi tsayawa ta yi jiran masu mashin. Don garin na Keffi babu napep sai dai 'yan acaɓa.
Salma baki na rawa gumi na keto mata ta ce, "Ni ce na kwashe na zuba maka a loka.
Wata arniyar mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu.
Bari in ɗauko maka." Kamar mazari ta nufi lokar ta ɗauko takardun ta bashi.
Miyau ɗin Salma sai da ya tsinke, gami da haɗuwar motar.
Suka ci gaba da duba patients. Lokaci zuwa lokaci Doctor na lura da yadda Salma take ta faman sakin ajiyar zuciya.
Ji ta yi dama tata ce? Har motar ta ɓace Salma bata daina binta da kallo ba.
Haka suka ci gaba da duba marasa lafiyan har zuwa sanda suka yi canjin duty.
Jiki a sanyaye ta hau mashin ta nufi wurin aikin. Ko da ta shiga asibitin, gabanta ta ji yana faɗuwa.
Jiki na ɓari Salma ta fice daga asibitin.
Haka ta daure ta ƙarasa ɓangaren su.
A ƙafa take tafiya, don gaba ɗaya a rikice take, ta ma kasa tsaida mashin ta hau, don tunda take sata bata taɓa yin babba kamar wannan ba.
Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu a parking space ɗin gurin. Shiga ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowanne ma'aikaci ya maida hankalin shi kan aikin shi, saɓanin da da kowa ke shagalinsa.
Motar Doctor ta ga ya sha gabanta kaɗan ya rage ta saki fitsari a wando, sabida tsoratar da ta yi.
Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, "Mary, lafiya kuwa na ga duka kowa ya nutsu?
Kasa ci gaba ta yi da tafiyar. Shi ko duk yanayin da ta shiga yana observing. Da ƙyar ta ƙaraso inda yake ta ɗan rusuna ta gaishe shi.
Ko da wani patient ɗinmu ne ya mutu?" Jawo ta gefe Mary ta yi sannan ta raɗa mata a kunne.
"Shigo in rage miki hanya," Doctor ya ce ba tare da ya kalle ta ba.
"Oga ne ya dawo.
Da cewa za ta yi ta gode, sai kuma ta ji tsoron kar ranshi ya ɓaci, wataƙila ma ya gano ita ta ɗaukar masa kuɗi, ya tozarta ta a gurin.
Kuma ɗazu-ɗazun nan ya shigo." "Waye oga kuma da har zai sa ku yi irin wannan nutsuwar, waye shi?" Toshe mata baki ta yi sannan ta ce, "Babban doctor ɗin gurin nan.
Don haka ba musu ta shiga motar suka tafi.
Shi ne ya dawo daga seminar ɗin da ya tafi."
Sai ƙara rungume jakarta take yi ta kasa sakinta.
Ido Salma ta ware sannan ta kaɗa su cikin wani yanayi.
Hala da jakar nan taki akwai wani abu mai mahimmanci a ciki ne ko?"
Sannan ta ce, "Oh, ba damuwa.
Doctor ya wurga mata tambaya.
Amman kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce mala'ika.
A kiɗime ta waigo tana kallon shi ta ce, bakinta na rawa, "A'a wallahi ba kuɗi ba ne a ciki ba."
Ni dai ba ruwana, ki je ki kwashi gaisuwa. Ga ofis ɗin shi can. Kuma wallahi ki yi a hankali, baya son raini ko kaɗan.
Ta ba shi amsa tana ƙara riƙe jakar da kyau. "Ke ko da kunnenki bai ji da kyau ba ne ba?
Kuma bai son surutu. Ga shi ke kuma shegen surutu ne da ke.
A ina kika ji na ambaci kuɗi kuma?" Jan bakinta ta yi ta yi shiru har suka iso camp ɗin.
Kuma shi ne zai dinga kula da ke har ki gama abin da ya kawo ki.
Ya sauke ta, har ta sauka daga motar, sai ya leƙo da kanshi ta window ya ce, "To a kashe lafiya."
Dariya Salma ta yi sannan ta juya ta nufi ofis ɗin da Mary ta nuna mata. Da sallamarta ta tura ƙofar ofis ɗin ta shiga.
Yana faɗin hakan ya ja motar shi ya bar ta a gurin tana nazarin kalaman shi.
Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya daki hancinta, wanda ko ba a faɗa mata ba, turaren mai tsada ne.
A kashe lafiya? To me yake nufi kenan? Salma ta tambayi kanta.
Idonta ne ya sauka kan ɗan ƙarfen da ake rubuta suna da ke ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban shi, wanda shi kuma ya juya wa tebul ɗin baya, yana jujjuyawa kan kujerar.
Rashin amsa ne ya sa ta juya ta wuce ɗakinsu. Tana shiga ɗakin nasu ta yi sauri ta ciro kuɗin ta ɓoye a cikin kayanta. Wanka ta shiga ta fito ta yi sallah.
Dr. Najib Hassan Alkanawi shi ne sunan da ta ga an rubuta a jiki.
Tana idar da sallah ne ta samu natsuwa, don haka kwalliya ta tsara a fuskarta kamar amarya, sannan ta ɗauki wasu arnayen English wears ta saka.
A hankali ta furta, "Wow, nice name." Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa sallamar tata ba, bare a kai ga ya bata izinin zama.
Iya kyau ta yi kyau, amma babu mai kallonta ya ɗauka ta san abin da ake kira Musulunci. Tana ɗaura takalmi Fifi ta shigo ɗakin.
Zamanta ke da wuya, ta ji wata murya wacce tunda take bata taɓa cin karo da namiji mai daɗin murya irin ta ba.
Cike da mamaki take kallon Salmar. Miƙewa Salma ta yi ta ce wa Fifi,
"How dare you to come to my office and sit without my permission?
"Ƙawa, za ni shopping ne please, ki mana girki kan na dawo." Salma kina nufin wai da wannan shigar za ki fita?
Get out right now." Ya faɗi ba tare da ya juyo ya kalli ko ma waye ba.
Anya kina da hankali kuwa? Wannan shigar mijinki ne ya fi cancanta da ya ganta fa.
Da ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya gane mace ce ta shigo ofis ɗin, sabida turaren na mata ne.
Wallahi in kina yin haka ba za ki samu miji na gari da zai ce yana son ki ba.
Salma jikinta har ɓari yake, ta miƙe ta fice daga ofis ɗin.
Aniyarki ta bi ki wallahi. Miji na gari kuma har sai na zaɓa.
Zuciyarta na mata zafi.
Sabida yadda kike taƙama ke budurwa ce, haka ni ma.
Kuka take yi, sabida tunda take ba a taɓa cin mutuncinta irin haka ba.
Da a ce iskanci nake yi, sai ki ce ba zan samu ba.
Take ta ji tsanar likitan ya shiga zuciyarta mai tsanani.
Ni fa Fifi, kin fara wuce gona da iri. Wani irin wulaƙanci ne wannan?
Guri ta samu inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta.
Na yi kwalliya, ko ɗan cewa na yi kyau ba ki yi ba?
Amma kin zo kina cika min kunne da zancen banza?
Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta. Mary ce ta zo wucewa ta ganta.
To ni dai daga yau kar ki sake yi min haka.
Da sauri ta ƙarasa gurinta.
Jikinki ko jikina?
Corper Salma, lafiya na ganki zaune a nan?
Tana kaiwa nan ta yi ficewarta ta bar Fifi a.